Duk abin da za su faɗa, ai za su faɗa ne a iya huruminsu na NNPP, tunda ba su za su ba mu umarni ba. Ko sai su fito a buga, siyasa ce. Idan mutum ka kayar da shi, ba za ka hana shi kuka ba. In kuma ya magana, sai ka zo ka fahimtar da shi. Ko shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai ya faɗa, ya ce ɗan adam ne shi, ba mu hasumi ba, yana yin kuskure. Saboda haka wannan kalmar da suke faɗa ita kaɗai ta rage musu. Su faɗi falle ɗaya a NNPP, mu kun mu ce ya ƙara yi, Allah da izinin Allah ya maimaita masa kamar yadda ya maimaita gwamnatin Malam Shekarau, kamar yadda ya maimaita wa da Abdullahi Umar Ganduje, nan ma ba sa so ya maimaita.
Honorable Gidado, da me ake tafi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yanzu dai ai a siyasa bai wuci dambarwar da ake akan gwamna ba tun lokacin da ya shiga jam'iyyar APC, kuma su kansu NNPP abinda suke faɗa haka ya kamata su yi, tunda na ga wasu har zagi suke.
Eh, wai me suke faɗa?
Amma me laifinsu na in sun ce falle ɗaya gwamna zai yi? Ai suna faɗa falle ɗaya zai yi saboda yana jam'iyyar NNPP. Yanzu a NNPP ya yi falle ɗaya, yanzu kuma ba haƙƙinsu ba ne, ya bar jam'iyyar NNPP ya shiga APC. To haƙƙinmu ne mu kuma 'yan APC mu ƙara bashi falle ɗaya.
Ai su magana suke na cewa yayi gwamnan gaba ɗayan ta falle ɗaya, ba zai koma zango na biyu ba.
Kaga kenan ya cika biyu. A to ai iya hurumin ka za ka faɗa. Kaga duk dambarwar ma da ake, ai tana da bambanci da dambarwar da take tsakanin Kwankwaso da Ganduje da wadda take tsakanin Abba da Kwankwaso. Na farko, dambarwar da aka yi tsakanin Kwankwaso da Ganduje, mutanen Ganduje su ne suke so a fita daga Kwankwasiya, a bar tsarin Kwankwaso ko? Amma a yanzu mutanen Kwankwasiya su suke cewa a fita, amma cire musu jar hularsu. Kullum ba kana jin abin da suke faɗa ba? Ai duk abin da za ka yi, kar ka yi tsawo ya wuce kanka. Ba shine Bahaushe yake cewa duk ɗokin unguwar zoma ta jira a haihu? Saboda haka sun faɗa a huruminsu, mu kuma fatanmu da burinmu, a ka duba shi kaɗai ne, duk sanatoci su Kawu Sumaila, su Kabiru Alhassan Rurum da suka fita, ba falle ɗaya suka yi a NNPP ba? Yanzu kuma muna musu fata su Sagir Koki su yi falle biyu, su ƙara yi a jam'iyyar APC. Duk abin da za su faɗa, ai za su faɗa ne a iya huruminsu na NNPP, tunda ba su za su ba mu umarni ba. Ko sai su fito a buga, siyasa ce. Kowa yana da dama ya faɗi albarkacin bakinsa, amma ni ban ga wani hikima a wannan zancen ba ko wani abun ɓata lokaci. Ko Kwankwason da ya falle ɗaya, ai mutanen Kano sun dawo da shi ko? Saboda haka ya ƙara yin biyu. Kuma Annabi ne ya ce la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Mu muna yi masa fatan alheri.
To ku me ya zafi ne kuke ta magana akan falle ɗayan nan, me yasa ta yi muku zafi?
Yadda Shekarau A'a, ba zafi te ba, siyasa ce. Ai kaga yanzu kusan ba su da aikin yi sai wannan zancen. Kuma mutum ai in ka kula shi, ka taimaka wa dimokuraɗiyyar maimakon ku kafafen yaɗa labarai. Ai shi yasa muke yaba muku. Da ba sanduna ake ɗauka da itace da gariyo ba a tafi titi a yi duka, yanzu kuma a zo kafar yaɗa labarai. Idan mutum ka kayar da shi, ba za ka hana shi kuka ba. In kuma ya magana, sai ka zo ka fahimtar da shi. Ko shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai ya faɗa, ya ce ɗan adam ne shi, ba mu hasumi ba, yana yin kuskure. Saboda haka wannan kalmar da suke faɗa ita kaɗai ta rage musu. Su faɗi falle ɗaya a NNPP, mu kun mu ce ya ƙara yi, Allah da izinin Allah ya maimaita masa kamar yadda ya maimaita gwamnatin Malam Shekarau, kamar yadda ya maimaita wa da Abdullahi Umar Ganduje, nan ma ba sa so ya maimaita. Yanzu ma suna gani za su haƙura, ba yadda suka iya, domin hurumi ne na Ubangiji.
Amma fa a wannan karan Amma fa a wannan karan suna da mutane, kuma an ga irin abun dandazon da suka yi na taron kalankuwa da suka yi na sallah, kuma shi ma ana ganin abin ya tayarwa da tsagin ku hankali.
Allah zai maimaita masa.
Wannan kaɗai ta isa ta tabbatar da cewa fatan su na cewa Abban falle ɗaya zai yi wata zai tabbata.
To kar ka manta, ai ko zaɓen da aka yi tsakanin APC da NNPP, ƙuri'a miliyan 1 ce da miliyan 1 da wani abu. Yanzu ya kwaso fiye da rabin 'yan NNPP ya taho da su APC, mu kuma ƙuri'unmu suna nan cif. To kaga ai in yawan jama'a ne za a gaya wa APC.
Mu fa muke da gwamnatin tarayya. Kar ka manta, kaka faɗin jihohin nan na Najeriya, duk wata jama'iyya, PDP ce, Labour Party ce, APGA ce, duk jama'iyyun nan Allah Allah suke su shigo APC a karɓe su, saboda a mawaƙin nan Shata, Allah ya ji kansa, ya ce yawan mutane shine kasuwa ko? Saboda haka yawan mutane, in kana yawan mutane ka ce APC, ai an gama, domin ita take da shugaban ƙasa. Kar ka manta ƙuri'a miliyan nawa ta samu. Yanzu gwamnoni nawa take da? Gwamnoni bai fi biyu ko uku ba fa suka rage waɗanda ba sa cikin jam'iyyar APC. Kaga kenan nan ne inda al'umma suke, kuma al'umma rahama ne. Duk inda al'umma suka haɗu, ai Allah ne ya ce wa atisimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda haka Abba Kabir Yusuf da ƙarfin Allah da izinin Allah zai maimaita mulkin sa sau biyu, saboda mai jihar Kano abubuwan da ya ɗauko na aikace-aikace. Bari damuna ta faɗi ka ga yadda za ka gano hikimar cewa lalle injiniyan nan injiniya ne na gaske, ya tsara filan ɗin jihar Kano wajen ci gabanta. Mu kuma masu neman ci gaba ne. Shi kansa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muna fahimtar da shi da yi masa fatan alheri, Allah ya sa ya ƙara fahimtar me Abba yake yi wa Kano don ya ci gaba da yi masa addu'a, kamar yadda ya ce a ci daɗi lafiya. Kaga ai addu'a ce, duk wanda ya ce maka a ci daɗi lafiya fatan alheri ya masa. To cin daɗin na al'umma ne, kuma al'umma suna gani a ƙasa.
To maganar mutane da kake kuna da su a ƙasa da sauransu, gashi ana raɗe raɗin mutanen naku kuma Gawuna zai kwashe su gaba ɗaya ya koma da su tsagin Kwankwaso, wurin Kwankwaso. Ana ta raɗe raɗin kamar ciniki ma ya riga ya faɗa.
A'a, raɗe raɗi.
ya ma tafi can. Kuma Kaga shi ya takarar gwamna a shekarar 2023, kuma shi ma zai tafi da mutanensa ne wanda an ga irin yawan ƙuri'u da ya samu.
Ai mu ne mutanen nasa, ai raɗe raɗi kace, tunda raɗe raɗi kuma ai ba zance ne mai tabbas ba, kuma yana jam'iyyar APC.
To in ta tabbata ya koma can ɗin fa?
Kuma har yanzu ai wasu magoya baya ne suka kai wa Kwankwason ziyara ko suka ce ga fatansu, ya faɗi alherai akan shi Nasiru Yusuf Gawuna ko kuma mu haka muke so. Ai mu fatan mu ma ya zama kullum a riƙa faɗa alheri a juna. Ba ma so mu ji ƙananan maganganu, domin mu ba ma cikin masu mutuwar zuciya waɗanda suke so a yi ta rigima don su rayu. Mu Allah ya riga ya raya mu. Fatan mu wallahi Kano ta zama murya ɗaya, mu ga sun zauna a teburi ɗaya, Kwankwaso, Ganduje, Shekarau, Abba Kabir Yusuf, Kabiru Gaya, kakaf ɗinsu. Mu fatan mu a zauna. Ai fatan da shi ma Tinubu yake kenan. Ya ci zaɓe, amma yanzu me yake ƙoƙari yake? Kowa ya shigo jama'iyyarsa. Saboda me? Saboda zaɓen da za a shiga a tattara al'umma a waje ɗaya.
Sai ya zama na ba adawa kenan.
A fahimta. A adawa ai ko a cikin gida ana yin ta, a cikin gida ma ana yin adawa.
harkar dimokuraɗiyyar.
Me adawa? Ka gano wani kuskure ka faɗa. Shugaba kuma in ana faɗan kuskure ai zai karɓa, zai gyara, ko nasa ne kai ko ba nasa ba ne. Yanzu Abban ba a yi masa adawa? Ana yi daga cikin gida, ana yi daga waje. Ita ce ma ta sa ai muke fahimtar da mutane don su gane shi shugabancin al'umma ba ana an ɗora shi ba ne akan ka yi wa wani biyayya, ka ɗauki abin da al'umma suke so shine maslaha. Tun daga sahabbai haka ake har zuwa yau. Fatanmu Allah ya taimaki Abba akan burin da ya ɗebo na al'ummar jihar Kano wajen tsaftace jihar Kano da raya jihar Kano da aikace-aikacen jihar Kano. Kowa ya fahimci cewar alheri ne ya cika shekara 8 ɗinsa. Allah ne ya san me zai faru gobe.